Alhikima ya fallasa asirin Kannywood, ana zargin Rarara ne ya sa shi. Boka ya ce su gasa naman mutum su ci. To fa wata sabuwar rigima da ta ɓallo, inda Alhikima ya nemi faɗa gadan-gadan da 'yan Kannywood. Shi dai Alhikima ya ce, wato su 'yan Kannywood wanda da aka san shi tare da su, amma biyo bayan wannan magana nashi ta tabbata an gane cewa baya tare da su. Shi dai Alhikima a jawabin nasa ya ce 'yan Kannywood ba su da wani amfanin da za su iya amfana ma wa 'yan siyasa, kuma hakan ba wai yana zuwa ba ne kai tsaye sanda suka zauna suka yi zama a kai, inda ya ba da misali da Yahaya Bello da ya biya 'yan Kannywood sai EFCC suka kama shi, amma kuma ana zargin mai gidansa Rarara ne ya sa shi. Ga
Kar ka yadda wani ɗan wasan Hausa ya zo ya ce wai zai shiga gidan mai gidanka wai zai masa talla. Ka fara bashi labarin yana aka kare da Yahaya Bello. In bai yadda ba, mu kuma za mu taya ka yaƙi sai mun fitan ma da su daga cikin gidanka. Saboda haka na ce mun kafa ƙungiya, yanzu duk mutane da dama suna cikin ta. Yau Yahaya Bello an ga yadda aka kare, suka je suka caje hintsaf, daga ƙarshe EFCC ta damƙe shi. Kusan zan iya cewa na ɗan yi magana a kwanan nan, wannan ba magana ba ce, rubutu ne game da 'yan wasan Hausa. To wannan zan ɗan yi bayani ne domin da ƙara faɗaɗa wa 'yan siyasa 'yan uwana kuma 'yan gwagwarmaya manufar maganar. Kusan dai yanzu ana tunkarar kamfen na zaɓen da yake gabanmu, wannan duk wani da ɗan midiya da ma wanda ba ɗan midiya ba, da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba, ya san irin wahalar da aka sha a wannan tenuwar, musamman wajen kare shugabanni da kuma jam'iyya. To kusan zaka ga lokaci zuwa lokaci idan aka ce an buga gangan siyasa, zaka ga 'yan wasan kwaikwayo za su fito suna yi wa 'yan siyasa wasan kwaikwayo a gurin tallan siyasa. To kusan zan iya cewa wannan gabar abin ya zo ƙarshe, domin wannan ina magana ne da yawun ƙungiyoyi da dama. Mun kafa ƙungiya mai ƙarfi wacce take da mabiya sama da mutum 500, kuma wannan ƙungiya ba iya ta jam'iyyar APC ba ce, ƙungiya ce wacce take da mabiya daga jam'iyyu kala-kala, musamman manya-manyan jam'iyyoyin hamayya. A kowace jam'iyya zaka ga akwai 'yan gwagwarmaya kuma 'yan siyasa wanda ba dare ba rana su aikinsu shine su tsaya su kare martaba da mutunci na jam'iyyarsu, aikinsu shine su tsaya su kare martaba da mutunci na masu gidansu. To alhamdulillah, wannan saƙon nasu ne. Kusan 'yan wasan Hausa sun saba a irin wannan lokaci ka gan an buga gangan siyasa, suna zuwa su ce za su yi talla ko kuma za su yi wa ɗan siyasa wani aiki da zai zamanto sanadiyar cin zaɓensa. Tun a bayan ma dama mun san ƙarya ne. To a yanzu mun fito ne mu ƙara ƙaryatawa, kuma mun fito da ƙarfi da gaske, ba da wasa muke ba. Wannan kira muke ga kowane ɗan siyasa. Ba wani ɗan siyasan da ya isa a kowace jam'iyya yake mu zauna mu muka san wahalar ka, kuma lokaci ɗaya ka ce wai za ka ɗauko wasu su ci moriyar wahalar nan da aka sha. Wallahi ba za mu lamunta ba kuma ba za mu ƙyale ba. Wannan ina magana ne da yawun 'yan gwagwarmaya masu yawa na jam'iyyu, ba wai ina magana da 'yan rawa ko kuma 'yan masu yawo wurin wasan kwaikwayo ba. A ina magana da 'yan siyasa kuma 'yan gwagwarmaya kuma jarumai. Kuma ina sanar da su su sani cewa duk wani ɗan siyasa wanda yake ganin abin da muke faɗa kamar wasa ne, wannan mutanen akwai aya. Ai sun yi wa Yahaya Bello, an ga yadda aka kare, suka je suka caje hitsaf, daga ƙarshe EFCC ta damƙe shi. Kuma ina ga ko Allah ya kiyaye ba wanda ya ce a cikin su. Kusan dai mu din ne muka ci gaba da gwagwarmaya a cikin jam'iyyar da yake ta APC. To wannan ina mika sako a duk inda kake, in ka san kai dan gwagwarmaya ne na jam'iyya, kai dan gwagwarmaya ne na siyasa, kana da ubangida, ka gaya wa ubangidanka da kai zai yi duk abin da yake buƙata na talla, da kai zai yi. In ba zai yi da kai ba, baya buƙatar ka zo, mu muna buƙatar ka, za mu sama maka masauki mai kyau wanda ma yafi nashi insha Allah. Amma in ya yadda zai yi da kai, to da kai zai yi. Kar ka yadda wani dan wasan Hausa ya zo ya ce wai zai shiga gidan mai gidanka wai zai masa talla. Ka fara bashi labarin yana aka kare da Yahaya Bello. In bai yadda ba, mu kuma za mu taya ka yaƙi sai mun fitan ma da su daga cikin gidanka. Saboda haka na ce mun kafa ƙungiya, yanzu duk mutane da dama suna cikin ta. Saboda haka idan a PDP kake, mu ba ma bakin ciki. Manufar mu shine yan gwagwarmaya, 'yan social media su mori abin da za a mora a wannan kamfen da za a shiga. Ba wai 'yan media su zo su ci gaba da kare mutuncin masu gidansu ba, kuma a zo a kan wannan gaba ce za a ɗauko 'yan wasan Hausa. Akwai misali da dama. Ai mun ga abin da 'yan wasan Hausa suka kare, yadda suka kare da Ganduje, mun ga yadda suka kare da Yahaya Bello, mun ga yadda suka kare da su Atiku duk a baya. Wai yanzu sun dawo wai za su gyara kuskuren su. Ai kun san kuskure kuke.
To ba ƙofa, kawai ku tafi ku je ku dan ci gaba da wasannin Hausan ku, kuna ɗorawa a YouTube, dan rabano ɗin da ake samu ku je ku dinga cefane da shi. Amma siyasa an rufe ƙofa, ba ma buƙata. Kuma ina sanar da duk kowaye kai a fim, wallahi ba za mu ɗaga maka kafa ba, duk girman ka, duk kankantar ka, domin na ga ma MD ɗin ya fara ɗaukan babbar binjima, yana bin ofisoshin ministoci ana ɗaukan hoto da shi. Abin da ya sa muka ɗaga masa kafa, mun ga ba ya je ya ce a bahi talla ba ne. Daga ranar da muka ga ya ibi mutane ya ce wai a bahi talla, to wallahi ko a APC mutum yake, in dai ba su talla to sai dai mu barar. Wallahi wannan shine saƙon mu. Muna yi wa 'yan midiya na kowace jam'iyya hela, kuma a shirye muke da mu taya ka yaƙi a kowace jam'iyya da ko a Kwankwasiya kake. Muna so 'yan Kwankwasiya in sun tashi hidimar kamfen su da 'yan midiyan su, ba 'yan fim ba. Assalamu alaikum.
Barkanmu da dawowa a karo na biyu. Boka ya ce su gasa naman mutum su ci. To fa, inna lillahi, duniya ina zaki da mu? Inda a gagarin neman duniya ko abun neman duniya zai sa mutane su dinga faɗawa irin wannan hali. Yanzu wannan wani kalar rashin imani ne wanda za ka je ka kama yaro ka yanka shi kuma ka gasa naman shi haka iya ɗauka ka ci, duk akan neman duniya. To mutane dai ya kamata su ji tsoron Allah, su tuna da cewa fa duniyan nan ba ita ba ce matabbata. Yanzu akan kuɗi da za su samu a duniya sun je sun kashe yaro, sun kuma ci naman nashi bayan sun gasa. To dai gaskiya rashin imani ya tabbata ga wannan mutane da suka yi wannan aika-aika. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye na gaba, kuma mutane su wa'azantu gashi.
Wani boka ya ba wa wasu mutane sa'a da cewa za su yi kuɗi, amma sai sun ci naman mutum. Wallahi mutanen nan suka je suka kama yaro ɗan shekara 12, suka da higa da hijeji, suka yanka shi, suka feɗe shi fiɗa yadda ka san yadda ake feɗa rago, suka daddatsa naman shi, suka gasa shi, suka soya, suka ci naman shi. Na rantse da Allah. Kuma abin da zai baka haushi da takaici da mamaki, da uban yaron aka shirya yadda aka ɗauko yaron. Uban yaron ya kira yaron ya ce, "Zo mu je jeji, zo mu je anguwa." Yana ce masa, "Baba, ina za mu je?" Ya ce, "Hau mashin, kar ka dawo." Ya ɗora shi a mashin suka higa jeji. Case ɗin yanzu haka yana nan a Gombe. An kama akalla kusan mutum tara. Domin tsabar abin ya ban mamaki, sai na ce wannan labarin ƙarya ne, saboda abin zuciyata ta ƙi yadda da maganar. Jiya sai wani mutum ya zo guri na wata magana. Mun gama wannan magana sai ce, "Malam, kaji me yake faruwa?" Sai na tambaye shi me ne. Sai ya ɗauko min wannan magana. Ce, "Wai wannan maganar da gaske ne ta faru?" Ya ce, "To ni jami'in tsaron da aka kai mutanen ofis ɗinsu, ni shi yake gaya wa." Mutanen suna nan Gombe, kusan mutum tara an kama su, suna hannu yanzu haka. Na ce, "Da gaske?" Ya ce, "Kwarai." Na ce, "Ban nan shi." Ya bani, na kira shi, ya tabbatar min, ya ce in ma ina so in zo in gansu yanzu haka, har an yi tikitika musu an shiga da su prison, zai iya raka na har prison na gansu. Da uban yaron aka kama yaron, aka higa da hijeji, aka danne shi, aka yanka shi. Jama'a, yadda ake feɗa rago, na rantse da Allah haka suka feɗe yaron nan, suka yi gutsu-gutsu da namansa, wani ɓangare suka gasa, wani ɓangare suka soya. Kai, wallahi a wata majiya akwai biyu da ke cikin gari nan, cikin waɗanda suka yi wannan abun, an taho musu da guntun naman har nan anguwar London mai ɗorawa. An zo za a bawa wanda aka ce shi aka kawo naman, yana nan a wannan tsakanin tashar da shi ake duk wasu harkoki. Ba zan faɗi sunan shi ba, har sunan shi an gaya mu, har sana'ar shi an gaya mu, har guntun naman yaron sanda aka kama su. Jama'a, da ya al'umma za ta fita daga bala'i tana aikata wannan? Naman mutum, nama ɗanka na cikinka, ka danne shi, ka yanka, ka soya namansa, ka sa a baki ka ci. Wannan fa shine al'ummar wa. Idan ka zo kana magana sai su dinga cewa shugabanni sun yi. Yanzu wannan abin da wannan suka yi, na rantse da Allah akwai ɗan siyasa da baya aikata haka. Wallahi akwai wanda wallahi tallahi ɗan siyasa ne ko shugaba ne, amma wallahi ya kyamaci aikata irin wannan. Yanzu dan Allah, irin waɗannan da suke cikin jeji ƙauyawa, wai fa da nufin cewa za su yi kuɗi ne fa aka ba su wannan laƙanin.
Wai kuɗi suke nema a haka. Wai kuma har an yaudare su, ai akwai ma wanda sun yi kuɗin har aka nuna musu misalai da haka suka yarje wa zuciyarsu su yanka yaro su ci namansa don su samu kuɗi. Yanzu wannan, don Allah, ranar da ka ɗora shi kai shine shugaban jihar ku ko gwamnan jihar ku ko ciyaman na local government ɗinku ko kuma shugaban ƙasar ku ko ɗan majalisar yankin ku, duk ba sai an yanka yaran yankin ku ba gaba ɗaya? Na rantse da Allah, duk sai sun cinye yaran yankin gaba ɗaya. Amma su ne waɗanda suke kwarmato akan cewa amma ana ba daidai ba, an yi ba daidai ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To gashi nan. Gashi nan ƙauyen namansa sunansa wani ƙauye ne dai sunansa, sunan ƙauyen yayi kama da sunayen bare bari, irin yadda sunayen ba kaza ko ba mana ko ba wane ne, naman da sunan ƙauyen a nan dai yankin Tabbi. Ku je ku yi bincike.